Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf, kuma barka da zuwa tutorials ɗinmu da muke yi, wanda yau za mu yi abin da ya shafi internet, wato the use of internet part 2. Mun yi part 1, yanzu kuma za mu yi part 2. To, na tabbata za ku ji daɗin wannan topic ɗin da za mu yi, domin wannan topic ne mai muhimmanci, kuma mutane da dama suna so su sanya za su yi wannan abu. Abin da za mu koya a wannan topic ɗin shine za mu koyi how to use YouTube. Ya za ka yi ka buɗe YouTube account? Ya za ka yi ka buɗe email? Ya za a yi kai activated ɗin YouTube account? Ya za ka yi kai downloading ɗin video daga YouTube zuwa computer ɗinka? Ya za ka yi ka uploading ɗin video from your computer to YouTube? Sannan idan kana so ka downloading ɗin, ka ga wani video a YouTube ne, but amma kai audio ɗin kake so kawai, ya za ka yi converting ɗin wannan audio ɗin online, ka download ɗin iya audio ɗin, because audio file ba shi da nauyi. Wasu kuma abubuwan da kake buƙata ba video ɗin kake nema ba, kawai audio kake so. So za mu koya maka yadda za ka yi amfani da shi. Wato duka duka dai wannan lectures ɗin namu za ta focusing ne sosai akan YouTube, saboda mutum ya iya shi, ya san amfaninsa, kuma ya san advantage ɗinsa. So mun a YouTube akwai so many abubuwa da mutum zai koya ya inganta rayuwarsa, ya iya su abubuwa da dama. So don haka, insha Allahu, yanzu bari mu fara lecture.
Yau za mu koyi yadda za ka buɗe YouTube account, but amma kafin ka buɗe YouTube account dole sai kana da wato ainihin Gmail account. So za mu koyi yadda za mu buɗe Gmail account, sannan kuma buɗe YouTube. First, in ka zo ka buɗe Chrome ɗinka, maybe ka type in Gmail sign up. Kun ga Gmail sign up, you click. So ga create a Gmail account, you click here. Let's see, let's open. We said create Gmail account. You said yes, create an account. Farko kaga za ka rubuta sunanka, that's form ɗin kenan. Let's say, let's rubuta widen. A ba widen nan sabo wallahi, kasu ce account ɗin ya yawa. Let's say sunanka Abdullahi, Abdullahi Sambo. To wataƙila ko akwai mai sunan Abdullahi Sambo, ba da kai nake ba. Abdullahi Sambo, sai ka saka AS Sambo. Let's say sunan, kun ga sunan shi assambo@gmail.com, amma mu saka 1234. Kun ga as Sambo, assambo1@gmail.com. So bari na buɗe notepad ɗina. Ni shi sa one good thing da yasa nake son notepad kenan. To kun ga yanzu in ne haka, na copy in Control C, na zo notepad na ajiye shi, sai na saka @gmail.com. Kun ga na san a wannan ɗina. To password ɗin kuma, let's say mu rubuta combination of at least 8 characters ake so password. So sai ka rubuta, okay, so a Sambo. Okay, so muka copy ɗin password ɗin, let's copy this password, Control C, Control V, Control V, mun confirming. Kun gani an confirming. Ga Abdullahi Sambo, ga wannan ɗinsa. You click next. To phone number, so let's type, sai ka sa number ka 00 31 16 80 75. Okay, number ta ce, ya zan yi? Akwai recovery email, but I don't think that one is necessary. Let's say mu saka 1990. Gender, rather not say, in female ne, in kai namiji ne, in mace ne, in namiji ne, in baka so ka ce, to rather not say kawai, ba shi kenan ba. Sai ka danna next. To za su sending maka message a wayanka, ka ce a sent.
Number nan ba, click as sending text code. Za ku ji ta yi ƙara inda text ɗin ya zo. Kun gani ya shigo. To yana shigowa text ɗin, sai ka duba code ɗin. Code ɗin abin da ya ce shine 96 15 63. Okay, you click verify. Kun ga is verified. Yes, I am in. You said yes. Kun ga shikenan, sai ka danna "I agree, terms and condition, privacy terms." So wannan kenan, yana buɗe. So shi dama kun shi YouTube dama ba za ka iya buɗe account in YouTube ba, dole sai kana da Gmail account. So shi sa dole sai mun koyi buɗe Gmail account kafin mu iya. So kun ga ya ce "Welcome Abdullahi Sambo", kaza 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 kaza, gashi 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 gashi. So yanzu kuma sai ka zo YouTube. Shi kuma YouTube din mun san haka ne. YouTube shine muka ce www.youtube.com ko. So if ka highlighting, ka copying din shi, da sai ka zo address ɗinka, let's say ka buɗe wani text ɗin ana plus, sai ka yi pasting. Kun ga YouTube gashi. So but amma already yanzu account ina ne yake kai, Widen TV ne. So in ka clicking nan, sai ka zo switch account. So kun ga sai ka ce add account. So add account, gashi Abdullahi Sambo, sai ka clicking ɗin Abdullahi Sambo. To yanzu ya baka Abdullahi Sambo ya shiga. Yanzu ka zo my channel, in ka zo na Abdullahi Sambo, kun ga ka login kenan, amma bai zama channel ba. To sai ka clicking nan, sai ka zo create a channel, sai ka create din channel. Ka zo sai ka ce get started, ka ce select, Ka ce sunan da kake son channel din kenan. Ka fara. Kun ga channel successfully created. To nan in ka zo ce upload picture. So za mu iya uploading, let's say we upload, let's find a picture, let's musa Saudiya. Yes, suka ce to gashi nan. So wannan social media link ne da waye da website ɗinka, in kana da shi sai ka sassa su Instagram ɗinka da account ɗinka duka da website ɗinka da komai da komai. In ka gama sakawa, in baka da shi ma za ka iya saka cewa save and continue ko set up later, anyone you like. Okay, so kun ga gashi nan YouTube channel ne an buɗe ta, amma ba komai, no subscribers, no videos, nothing, nothing, babu about, nothing, nothing. So the next thing shine yanzu kana so ka uploading din video, zaka iya zuwa ka clicking ɗin nan create a video or post. In ka clicking zai kai ka, sai ka ce upload video. So in ya kawo ka nan, sai ka clicking, sai ka nemo video da kake so ka uploading. So let's say we want to upload the video. Let's say za mu uploading wannan, for example. In ka clicking din wannan, in ka clicking din shi, sai ka clicking din shi upload. So anan kun ga nan wajen sunan video file din ne. Let's say mu rubuta test upload, sunan file din kenan. Description kuma menene file din yake kunshe da shi, video file din. Sai ce it's just a Test video file for my new YouTube channel. Okay, nan kuma search related tags. Let's say irin yanayin term, search terms din da mutane suke amfani da shi wajen searching zai taimaka wajen sa videos ɗinka ya appearing kuma mutane su dinga searching video ɗinka. Let's say ka ce YouTube search, let's say YouTube Nigeria Hausa. Ya danganta da yanayin menene video ɗin naka yake kunshe da shi. In akan Islam ne, ka rubuta Islam teaching. In kuma akan social affairs ne, social issues, anything dai. In ka gama, nan kuma translation, original language, za ka selecting original language, maybe English. She set as default, yes, select set translated language. Maybe you can add the language if you are going to do a translation. Advanced, nan za ka bar shi da yake. Categories, yawanci muka ana saka film and animation ne, but it depends the category din. Music ne, sport ne, travel ne, game ne, people and blog ne, comedy ne, entertainment ne, news and politics ne, education ne, science and technology, non-profit. Duka da ya danganta da yanayin video file ɗinka ke ka saka shi. Nan gashi nan dai duk ka'idoji ne ka karanta, wanda ya maka sai ka haɗa shi. In ka gama, sai ka koma basic info. So kun ga yana kan uploading kenan har yanzu. So bai gama har yanzu. Let's say bari mu rubuta Abdullahi Sambo, suna abin Abdullahi Sambo video file. Okay, so kun ga yana ta har yanzu yana ƙoƙarin uploading kenan. Video file test 2019, let's see, December 2019. Okay, so a nan ga su nan thumbnails, wannan kake so ka setting, wannan kake so ka setting, wannan kake so ka setting, duk wanda ya maka sai ka danna publish. To kana danna publish, ya riga ya shiga duniya. Kana clicking, za ga ya buɗe maka file ɗin. Kun gani? Yawwa. So let's say a misali ka danna search.
I wanna feel that taste.
Highlighting.
Do you like it when I whine it? You wanna pull up right behind it?
Clicking. Kun gani? Abdullahi Sama video file ya appearing. Kun gani? So let's say ka ce kana neman wedding ne, ka danna wedding. Za ku ce da yi selfish ko? Eh, haka ake duba wedding. Ka danna, kun ga Wedding TV ya appearing, ga promo ɗinmu, ga documentary ɗinmu da muka yi akan tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. I hope kowa ya ga wannan tarihin, is a very interesting documentary da muka yi akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Documentary ne mai kyau.
أعوذ بالرحمن الرحيم.
So, and then Let's click on this promo. You see, okay, so kun ga yadda dai ake uploading video file kenan.
Assalamu alaikum wa Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Okay, so haka ake uploading video file. And in kana so ka zo channel ɗinka, sai ka zo ka clicking nan, sai ka zo your channel. So kun ga videos ɗinka, uploading video ɗinka guda ɗaya. So kaga dama ka clicking customize, In ka zo video manager, that's video manager, you got it. So in ka ga dama a video manager ɗin nan, zaka in ka clicking nan, so maybe kana so ka yi wani abu, gashi nan, more action. So kun gani, ina so na delete file ɗin ne, ka danna nan more action, ce delete forever, can be undone, then you delete forever. Yes, ka goge video file ɗin kenan. Like me, ni wannan is a new interface ɗin da YouTube suka yi, ni I don't like it, so ina dawo da shi classic mode ne. You click clicking in Creator Studio classic mode, ka danna nan, ba wani reason, you just say skip. And kun ga gashi. So one good thing with YouTube channel, ko da ba wai dan ka uploading a video file, so but amma you will be able to access our video file easily, kuma zaka je ka subscribe din YouTube channel ɗinmu. So zaka subscribe YouTube channel ɗinmu, kawai ka danna Widen TV abinka, ka danna Widen TV, ka zo Widen TV, kawai ka clicking subscribe, gashi nan, sai ka clicking subscribe, shikenan ka yi subscribing. You click OK, kuma ka subscribing abun nan ɗinka. So muna saka abun nan, sannan wannan ƙararrawan gata nan, haka ake danna ƙararrawan nan da ake ta damun ku danna ta. To gata nan, kana danna ta, ka send all notifications, then you said save. To duk abin da muka saka za a sanar da kai cikin sauƙi, cikin sauri za ka sami bayani akan cewa an saka sabon bidiyo. Yanzu da next ne za mu yi shine, yanzu for example kana so ka kuma shi one good thing with YouTube channel shine duk abin da kake so zaka samu, shi ma kaman Google yake. Yanzu ka rubuta Arewa 24 a misali, Arewa 24, na muku talla a cikin kyauta, ya kamata ku dan ku gode mana. So in ka danna Arewa 24 yanzu, kana dannawa za ka ga duk ga files ɗinsu, ga videos ɗinsu nan.
Ina Hausawa waɗanda suke alfahari da harshen Hausa? On Demand sabuwar manhaja ce wadda za ku iya sauke ta akan wayoyi.
Goma na muku talla a kyauta. Kun gani, so ga CNN. Yanzu ka rubuta Donald
Choose to go.
Donald Trump, na riga na faɗa.
Go where no one has gone before.
Donald Trump
The skies over Baghdad have been illuminated.
ka rubuta. Kun ga gashi nan. So ga bayani na akan sa, kana clicking. So for example yanzu wannan video file din, yanzu for example wannan video file din kana so ka downloading din shi ka sa shi a cikin system ɗinka, ya za ka yi? So akwai wani site da ake kiran su nsafe. In ka clicking ɗin nan, in ka rubuta nsafe, kun ga site din gashi nan, www.en.savefrom.net. Sai kawai ka danna din, kawai sai ka shiga site din kawai. Ga site ɗin nan, sunan site din kenan. Zan ma ba ku address din site din a ƙasan video file, a ƙasan video abin nan din mutum yana so sai je searching. So in ka zo nan, sai ka zo nan Donald Trump, sai ka copy din wannan address din na video din, sai ka yi right click, sai ka yi copy, sai ka zo nan, sai ka yi pasting din wannan video file din, address din, video address din a nan, sai ka danna nan kawai, za ga yana processing, yana processing, yana processing, yana processing. So kun ga ya gama processing. So shikenan, kawai sai ka danna download. Kana clicking zai downloading maka file ɗin. Kun ga gashi nan yana downloading file ɗin, gashi nan yana downloading, kun gan shi, gashi nan. So kana zuwa download, in ka zo my document ɗinka, in ka zo download ɗinka, za a gan shi. Gashi nan, kun gan shi.
The bottom line is all of those trials, I could think I could have it approved.
You want
Everybody's working.
Kun ga file ɗin nan,
The bottom line, oh, I would, but it hasn't done anything.
So for example kuma, idan yanzu a rubuta, misali ka rubuta Ali Jita, Ali Jita ba songs, okay. So sai ka zo kana son ka downloading video ɗin waƙar, amma audio kawai kake so, kuma kai video file yana da nauyi, so kana son iya audio ne wanda ba shi da nauyi. So shi ma is simple and easy. In ka zo ka clicking nan,
There's no such thing as a perfect writer.
Zaka tsaya wannan advert
This is why I use Grammarly to check my work.
If I'm putting commas in the wrong
sai ka danna skip ɗin nan.
Duba rana da
So kun ga in wannan waƙa kake so, sai ka highlight ita ma, kai copy ɗin, sai ka zo ka copy. Shi ma akwai site, wato site ɗin shine onlinevideoconverter.com. Shi ma zan copy address ɗin, zan samu ku a cikin a ƙasan video ɗin za ku ga address ɗin, sai ka clicking. Shi ma ana yin downloading ɗin video file, both video file da audio file. So duka online da kai wannan abubuwan. So in ka zo nan, convert video link, you click it. Ok, so in ka zo nan ka sa link din a nan, in ka yi pasting, sai ka zo ka click nan, sai ka click din MP3 ko WAV ne, any extension there, but amma let's put MP3, then you start. Yanzu yana preparing for your conversion kenan. So kun ga ya gama. Kun ga only 4.92 MB, is very affordable. So you click download. Kun ga gashi yana downloading Love Official. So shi ma kuka je download folder yana nan. So in ka clicking kawai za ka ga
Duba rana da wata suna soyayya mu abada. Rana da wata suna
waƙar tana playing. So that's for that.
Alhamdulillah, ina fata kun ji daɗin wannan lectures namu da muka yi akan YouTube. Kuma idan mutum yana da tambaya, zai iya tambaya a comment section ko kuma a group ɗinmu na WhatsApp ko kuma Facebook. Idan muka shiga cikin waɗannan groups ɗin ba, akwai links ɗin shiga wannan group ɗin yana nan a ƙarƙashin wannan video. Kuma kada a manta a je social media platform ɗinmu, a following ɗinmu a social media platform ɗinmu, su Instagram, Facebook and Twitter. I liking, I following, I sharing. Kuma kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu idan yau ka fara zuwa wannan channel, wato Widen TV. Kuma akwai website ɗinmu, muna sanya abubuwa da dama wanda su inganta rayuwarka, kamar abin da ya shafi entrepreneurship skills da abubuwa ma da dama da tarihai da abubuwa da dama suna nan a website ɗinmu. Kuma yawanci abubuwan nan muna yin su da Hausa ne domin mutum ya fahimta cikin sauƙi, cikin sauri. Kada ku manta ku je www.widen.net, ita ce wannan website namu. Ni na naku Yusufuddin A Yusuf, sai mun haɗu in our next class. Thank you very much.